Ikon gyarawa. Da wannan, ya ku ƴan uwa masu imani, nake cewa babu wani bawa da ke kutsawa cikin saɓawa Allah face sai ya gushe a cikin tunaninsa tuna Allah Tabaraka wa Ta'ala. Babu wani bawa da a duniyance yake iya saɓawa Allah, yake kiwa Allah Ta'ala biyayya, face zaka samu cikin tunaninsa babu tuna Allah, cikin zuciyarsa babu tuna lahira, hankalinsa ya gushe game da abin da Allah ya ɗaura shi ya rayu a kai. Da wannan ne kakan iya samu in zuciyarsa ta yi nesa game da tuna Allah, game da lahira, yakan iya aikata abin da ya ga dama. Mutum ya ce maka ai almai mai mai, ya ce maka a takawa hahuna, imani na nan a zuciya, amma yana nan yana kallon tsaraici. Ƙarya ne. Duk wanda ya yarda da Allah da gaske, wallahi ba zai yarda a gwada masa tsaraicin matar da bata halatta ba a gare shi, wallahi yadda ya sa ido ya kalla. Mun ga irin yadda wannan al'amari ya kai mu ya baro mu. Tarbiyyar mutanen arewa gaba ɗaya ya watse. Yau in ka daga musulmi a arewacin Najeriya a irin rana mai kamar yau ta Juma'a ma, sai kai da gaske ga da wannan musulmi ne. Kuma ba wani abu ne, social media. Yaran mu sun zama ba su da zuciyar nema, saboda suna kallon ana tallata motoci masu tsada, an ɗauko musu rayuwar wasu yaran da suke da gata, suke da rufin asiri, an sa musu a social media. Don haka zai zama ɓarawo ala tilas, yana son ya fara rayuwa irin na wani. A gidansu ya tashi ya samu sana'an ziga-zigi ake yi, ko kira, ko ana farauta, ko wata ɗabi'a ko wata tarbiyya da aka samu kakanninsa shi suka gada. Amma shi ya ce maka yana son ya fara ƙidaya daga 10 million. Baya son ya bai san 1 ba, bai san 10 ba, bai san 100 ba, bai san 1000 ba. Kawai shi miliyan yake son ya fara irgawa zuwa sama. Ba wani abu ba ne, social media ne. Don haka fitinarta wallahi sai mun yi gyara, manyan mu da ƙananan mu, mu farga. Yana daga dalilin da yasa na rubuta wannan khutuban, wallahi faɗakar wanda wani dattijo ya mun, kamar zai yi kuka yake magana. Yace, "Malam, ku kuna da amana Allah ya danka a hannunku, dan girman Allah ku gaya wa al'umma, ko da mutum 10 ne suka gyara, wataƙila al'amuran ya sassauta." Yace mun ba wata ɗabi'a ba ce irin yadda muka ɗauki shugabanni ba komai ba. Yace sai kaga wanda mutum ne ba kowa ba, ba kowan komi ba, bai kai ba, ya ɗauki hoton shugaban ƙasan ku ya zage shi, ya faɗi maganganu, ya sa shi a matsayin comedy, ya tufatar da shi, ya tsaraitar da shi, ya sa masa wani abu ne ya shafi brazier, ko ya sa masa wani irin hula, ya masa waƙoƙi, ya attaching da shi, kuma kun san da shugaban ku yake yi, kuma cikin ku ba wanda yake cewa abin da yake yi nan kuskure ne. Wallahi abin da ya ban mamaki shine ni na san me gaya mun wannan maganan, wannan dattijon ƙuri'ansa ba akan wannan shugaban take ba, amma yana kishin ganin kujerar musulunci da musulmai ya samu tasgaro, saboda gaba in dai ana zagin wanda ke kai, na kirkin ma zai hau a zage shi. Yace yana tunawa shekara 13 yayi aikin haji tare da wani Balarabe, yace a ƙofar masallacin Madina. Balarabin nan yake tambayansa, yace daga ina yake? Yace daga Najeriya yake. Yace Najeriya, masha Allah, akwai bayin Allah, Allah ya muku arziki. Yana gaya masa cikin harshen Turanci, yace amma jarabawanku da nake tsoro wanda Allah zai muku shine irin yadda kowa yake sakin baki yake zagin shugaba, da wanda ya kai da wanda bai kai ba. Yace ina tsoron kar Allah ya muku wannan jarabawan. Yace kaga mu Saudiya, ko muna jin daɗi ko ba ma jin daɗin shugabanni, kullun addu'a muke musu. Dan banza ma ya zama mutumin kirki, na kirkin kuma ya ƙara nagarta. Yace amma mu mutanen Najeriya kowa ya daga hannu kawai addu'an alatsi ne, ba ma faɗin alheri. Muna wayo Allah, muna mun shiga uku ne fa yanzu, muna cewa kuma mu shiga tara, ukun ya kasa ta hanyar tsinewa shugabannin. Allah bai tsine musu ba kenan, bai la'ane su ba, yanzu kuke wannan wahalan. Kake sayan masara kusan 1000 ko dubu da wani abu, tsakani da Allah in suka tsinu kuma sai ka saya a 3000. Kamar haka ne. Da haka mu dawo addu'an alkhairi, mu nemi hakkinmu a wurin Allah. Muna fata Allah ya sa su ɗin su gane, su gyara kan abin da suke yi na kuskure. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Abu na gaba wanda kuma shine kusan na ƙarshe, akwai gayyata na musamman da ɗan uwa wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, Maji Kiran Bauchi, wanda insha Allah gobe za a bi ma'ana yi wankan sarautar sa gobe, da sauran ƴan uwa waɗanda gobe za a yi musu wankan sarauta. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu dare da lafiya, ya sa a yi asa'a kuma ya ƙara musu albarka. Allah ya sa su zama wakilan ƙwarai ga masarautar jihar Bauchi da kuma shi kansa mai girma ko mai martaba Sarkin Bauchi kansa gaba ɗaya. Allah ya sa su zama jakadu na gari. Allah Ta'ala kuma ya nuna mana dare da lafiya. A kuma na ƙarshe, jajantawa ne ga ɗan uwa babban malami Malam Aminu Daurawa da ya sauka akan kujerar muhallin shugabancin abin da ya shafi ƙungiyar Hisba na ƙasar na garin Kano a safiyan yau. Abun takaici ne, abun bakin ciki ne. Saboda Allah shine shaida, muna masa zaton alkhairi. Yana da ilimin, yana da shekarun, yana da experience din, yana da gogewa wajen gudanarwa. Samun irin shi a irin wannan kujera a gari kaman Kano, da kowane mutumin arewa yake daga ido, idansa yana kallon Kano ne. Me Kano ta yi aikoyi da ita? Sai ya zama an samu taɓarɓarewar tarbiyya mummuna daga ƙasar Kano. Wannan ta yafa ma dukkan al'umma. Fina-finan nan da sauransu duka daga Kano ya fara. Yau ina ne ba su shiga uku da kaman wannan fina-finai ba?
Ya yi ƙoƙarin samun sanity, ganin cewa ya daidaita, ko ba a daina 100% ba. Dama na san zai yi wahala a daina gaba ɗaya, dan ana ƙara matsawa da kiyama, ana ƙara lalacewa ne, amma ya rage percentage mai yawa sakamakon hawan shi. Dan haka zaman shi a kujeran akwai alkhairi. Shi yasa ni har zuciya na ban so yayi ilanin cewa ya ajiye ba, saboda wallahi mafsadan da za ta biyo baya ta fi yawa sama da zaman shi akan kujerar. Wa za a ɗaura wanda ke da capacity shi, wanda zai iya kama kowa ya yanke hukunci, ko da gaba za a warware shi dai yayi na Allah? Nawa ne za su iya haka a gari kaman Kano? Dan haka da takaici a ce a sakamakon ire-iren wayannan yara da suke shiga social media su suka yi sanadin da za a ce wataƙila har an samu rashin jituwa, da za a ce mai riƙe da wannan kujera ya ce na ajiye, na yi resigning. Wannan takaici da lalacewan, wallahi ina ma mutanen garin Kano tsoron abin da zai iya biyowa baya. Idan Allah ya ga dama ya turo muku mutumin kirki, yayi nida'i sirran wa jahara, irin yadda Annabi Nuhu ya ce, "Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum asar." Ya dinga faɗa, "Ya Allah, na kira su gefe na musu wa'azi, sun ki gyarawa. Na fito public na faɗa, sun ki yadda." Wallahi daga ƙarshe addu'a yayi, "Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara." In ka bar su a bayan ƙasa, ya Allah, ba za su haifi kowa ba sai mutumin banza. Allah, ka musu ruwan duwatsu ka halakar da su. Kawai addu'an da ya koma gefe kenan, kuma Allah ya halakar da su. Wannan bawan Allah ya kira su gefe ya gaya musu a hanyar uslubi na da'awa, hanya ne mai kyau, suka ƙi gyarawa. Ya fito fili ya faɗa, suka ƙi gyarawa. Ina mana tsoron kada mutanen Kano su gamu da fishin Allah akan abin da suka yi wallahi. Kuma ni ina bashi shawari daga ƙarshe, tunda har ya janye mutuncinsa a addinance koma gefe, duk roƙon duniya kar ya koma kan kujera. In sun matsa, ya nemo wakili wanda yake ganin yana da capacity kamar nashi, wanda in ya faɗa masa zai ji, ya je wakilce shi. Amma shi kan ya tsare mutuncinsa kuma ya tsaya a haka. Dan in ba haka ba, ƙarshe sai akai wanda bai kai ba ma ya zage ka. In ya zage ka, dai tsallaka kan Annabi ya zaga. In ya tsallaka kan Annabi, dai tsallaka ya zagi musulunci. In wawa ne, ɗabgegge ne, zai zagi musu Allah ma gaba ɗaya zai koma ya zaga. Shi yasa Allah ya ce, "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm." Muna fata abin da yayi na alkhairi, Allah ya saka masa da mafificin sakamako. Allah ya kawo masa kujerar da tafi wannan albarka. Allah ya ƙara masa ɗaukaka da lafiya da ilimi mai albarka. Irin yadda ya yi da kishin da yake da shi, Allah ta'ala ya bashi gurbin da zai taimaka wa addini sama da wanda ta kubce a hannunsa. Wayanda kuma yake ƙoƙarin ya ganin sun yi nagarta suka ƙi ganewa, Allah ya ganar da su. Ya Allah, muna roƙon ka ganar da su, ka shiryar da su. In ba masu ganewa ba ne, ba masu shiriwa ba ne, Allah ka musu abin da yafi dacewa da su. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.